Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Yan uwa mata, ya aka ji da ɗan sanyi-sanyin nan da yake ɗan busowa, ya buso ya tafi, rana ma ta fito? To a wannan lokacin ne ba yanayi ne na ba wuya an kamu da mura, sai a ringa kula da yara sosai. To kun san dai muna ta magana ne akan shawarwari da ake bawa 'yan uwanmu maza akan yadda za su iya tafikar da harkokinsu na yau da kullum a zamantakewar aure, wanda kuma za su ringa ganin wasu za su ringa ganin sa kamar wani bawai, kamar wani an ɗora musu wani nauyi da ba za su iya ba. Wasu ya zama na fushi suke yi, wasu suna baƙin ciki, wasu gashi nan dai abubuwa da yawa. To ake ɗan yi musu nasiha kuma a nusashe su cewar duk abubuwan nan fa da suke yi ba fa tafiya zai yi haka a banza ba, akwai wani abu da akan tanadar musu. To abin da za mu ci gaba da tattaunawa kenan, ina ga mun yi magana ne akan wato bayan an samu ƙaruwa da yadda mai gida zai yi tarbiyyar da iyalan nasa da kuma dai makomar da makomar koma me da meye abin da yake aikatawa. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, to ga bayani nan dai ya taho tiryan tiryan, sai kuma mu ji me za ka ce.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa satin ga wanda shi gabata.
Awo, yau ka koma garinmu ci.
To haka abin ya koma.
Wai inda ai ka san in kana abin nan sai ka ɗan ɗaɗɗauko.
Wani na ji an saka ai yake ta ban dariya a status na WhatsApp. Yana tambaya wai shi ya je wajen wa'azin wannan Zikir Night ɗin. Da ya zo.
Eh, wannan Zakir Night, eh.
Ya ce wai ya je gun Zikir Night, shi night ma ya ce mai.
To.
Ya ce wallahi sun sha kabbara. Ya ce dai ba shi wai bai fahimci me an ka faɗi a gurin ba.
A can ɗin. Eh, amma dai ya ji kabbara.
Amma dai yayi kabbara.
To,
Ya ce shi ne ya ce don Allah yana da lada wannan kabarbari da ya dinga yi da ƙarfi. Amma dai shi bai fahimci, ya san dai wa'azi aka yi, an sha wa'azi, ya ce amma dai gaskiya bai fahimci abubuwan ba.
Ikon Allah. Ya san, An sha.
Na Shehu iyayen gaskiya. Kin san yana ɗaya daga abin da ake ba da shaidar su kuma ba ƙarya.
Eh mana.
Za a gaya maka ko ba za ta yi daɗi ba.
Ko ba daɗi.
Shi ne ɗayan ya ga ɗan uwansa a irin kudu yana sana'a, kuma ɗan uwan mai kuɗi ne. Amma da ya je kudu sai ya gan shi ashe kwasar kashi yake.
Subhanallah.
Sai mutum ya kiran ya ce, "A Alhaji dama," ya ce, "don Allah ka rufan asiri.
Wayyo.
Kar ka faɗa a gida." Ya ce ga ma kuɗi, ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bashi.
Ya bashi.
Ya ce to ai shi kenan. Har ya yi nisa sai basakkwacen ga yawa ɗan uwansa ya ce kai ko ni.
To.
Ɗaya. Sai da ya kawo mishi kuɗinsa. Ya ce shi munafunci tutu ne. In ya izo ni wallahi isar shi na kai.
Gaskiya ne.
Ya ce in ya kin ga shi ba zai yi munafunci ya karɓi kuɗi.
Sosai kuwa. Ya karɓi kuɗi kuma ya je sai ya faɗa ɗin.
Ya ce amma dai zuciyarsa tana gaya masa ya faɗa. Na Shehu kenan. To kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shirin namu wani ɗan uwan wannan ne muka sa masa, me ake cewa, ɗan uwan wari ne na mata da muka yi, wanda muka ce an samu wani zamani da ake hure wa kowa kunne. Cewar duk abin da ya zama aikinsa ne sai a nuna masa masifa ne, tashin hankali ne, wahala ne. Sai muka ce ba wahala ba ne. Mata da yawa aka yi musu wannan kamungan sai ya zama an mayar musu da dare ya zama rana, rana dare, zaƙi ya zama ɗaci, ɗaci ya zama zaƙi. An baddala musu abin da Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce su da al'ummar da muke gani magabata sun rayu cikin zaman lafiya a kanta suka rayu, sai aka kawo musu wata rayuwar aka ce tafi waccan. To kuma yau da gobe kuma sai ta ƙaryata wannan abun. Sai zamana da wannan rayuwar da ake gani ba tsari, Ba ilimi a cikinta, babu wayewa. Anty Lami, sai ka samu aure an shekara 30 tare. Ita kuma wannan mai tsarin, mai ilimin, wayayyiyar, sai ki samu aure wani baya wata 30. Wani ƙasa da haka ya rushe. Sai ki samu 'ya'ya marasa kunya. 'Ya'ya marasa kunya. Mace tana jin haushin miji, miji yana jin haushin mata ta raina shi. Yara sun fito waje sun addabi al'umma. Muna rayuwa kai da gindi, kuma muna cewa mun ci gaba.
Ci gaba.
Ai mun zo mun hau tsari mai kyau.
Mai haƙar
To idan muka kalli wannan abin, ba daban dai ita hanyar sheɗan a makance ake binta ba, da sai mu ce ba ma buƙatar mu gaya wa kowa da buƙatar a yi gyara. Ƙilar ju'uwara akum faltamisu Nura. Lallai mu koma baya, mu je mu dandano, mu ɗanɗano, mu cocano haske daga rayuwar magabata, mu kwaikwaici abin da suka yi ɗin nan idan muna son mu sami irin sakamakonsu. Tunda wannan ɗin an kawo mana ita, an mata ado, an masa kwalliya, amma kuma baya biyan buƙata. Har gobe kuma lalata mana shu'uni yake. Yanzu da Anty Lami, in na baki assignment, na ce miki shekara kamar 20 da suka wuce, ki fitan min da cases da kika taɓa ji wata ta kashe kanta ko ta kashe mijinta saboda damuwa a gidan aure, na baki aiki.
Sosai.
Amma yanzu nan gun da zai magana, mace nawa ce ta zo kuka, wata ta dinga gara ta mutu. So kin ga tabbas wannan tsarin da muke kai ba shine tsarin da ya kamata a ci gaba da tafiya ba. Wancan tsarin da muka bari ɗin na iyayenmu da kakanninmu, dole we need to readjust to it, revisit it. In dai muna cikin hayyacinmu, kowace ki auna, kai ma ka auna. Da yawa yanzu sai aka yi mata wannan bambancin, Anty Lami, sai aka nuna musu iya abin da za ki iya yi na rana da amfani a gidan mijinki shine in ki samu kuɗi, ki sana'a, ki augmenting ɗinsa, ki mishi ciko a inda ya gaza na kuɗi. Saboda waɗanda suka zo da tunanin capitalist ne. Mu kuma wannan dandamalin shirin namu ya gaya mana cewar yana ɗaya daga major place da ake da bambanci tsakanin tunanin namiji da mace shine a gurin taimako. Anty Lami, duk wacce ka taimaka, da yawan mata suna sabo da wasu mazan a waje saboda taimako. Wata in a makaranta ne, daga yi mata assignment, in ba a yi sa'a ba sai su yi aure. Saboda taimako a gurin mace ƙauna ne, tausayi ne, jin ƙai ne. Amma mun faɗa mafi yawan lokaci taimako a gurin namiji ƙasƙanci ne. Shi ya saka ki gama aikin, ki gama wahala, ki gama tara kuɗin, ki gama taimakawa mijin, wallahi ƙarshe sai kun rabu dutse hannun riga. Abin da waccan da bata taimaka masa za ta yi haƙuri, ke mai taimaka masa ba zai haƙuri ba, shaiɗan zai nuna masa raini ne dan da kuɗinki ne. Haka Allah ya gina ɗan adam. Amma yanzu da za mu juya bayan, me suka yi su suka zama wa mazajensu masu rana? Shine abin duk da muka faɗa a sati 2 da ya gabata. Wannan abin da ake zuga matan cewa badin ne, wannan rainon, wannan girmamawar, wannan dedication ɗin, wannan commitment ɗin akan gidan aure, wannan mance abin da yake faruwa a waje da mijinki, ki mai da hankali a gidan auren, shine ya ba su wannan kimar. Shine ya saka wataran miji zai zo, Anty Lami, saboda zai iya rantsuwa, inda za ki ce ba na abu kaza na matarka, zai ce zai iya kyauta da shi, saboda ya san maganarsa ba za ta tashi ba. To daga ƙarshe sai ya zo ya zama kuma ɗanta. Sai ki ji shi ma in kuma jiki yayi jiki, wance za a nemo, a nemo, har ta ce ya dame ni da kira. Ga 'ya'yansa, ga 'yan uwansa, ga komai, amma in zai buɗe ido bai ga matarsa ba, bai ga wannan matar ba, ji zai yi kamar ya an kai shi ma lahira. Amma yanzu wannan ɗin da kuka ɗauka kuke ganin watsi da wancan abin shine daidai, Anty Lami, sai ya zama ne yanzu mafiya yawan manyan nan da muke gani, wallahi har wasu yaran, har wasu ƙananan irin mu ya ayyuhan nasu, ba su da amana idan suna jiya suka gansu su da matansu kaɗai. Suna tsoron matan za su iya cutar da su ko su halaka su, musamman idan suna da abin da za su bari na gado.
Akwai matar da na gani ana yi munna da mijin ya mutu.
To.
Allah ya kiyaye ki dai da rabon gado, mutumin nan ya kusa sakanki.
Ne ake jajanta mata.
Eh, munna kai.
Munna.
Allah ya tseratar da ita ta samu gado. To kin ga akwai ko buƙatar mu koma. To shine shirin muka ce ɗan uwan tagwantakan wannan ne na satin da ya gabata, wanda shi za mu ƙarƙare, shine maza ma. Sai muka ce to a tukunyar ba ɓari ɗaya tafasa ba. Su ma maza har yanzu suna ganin dabarar da aka yi ta baya ɗin nan ƙauyanci ne. Sun bi zamani, suna ganin I love you, suna ganin fita shopping mall, suna ganin dabara da ɓoye abin dukiyarka duka shine zai tseratar da kai. Tozartar da wannan iyalin da barinsu da nauyinsu. A wata ɗaya daga cikin jaridun na sati-sati da ake buga, na gani sun yi wani special program akai, report akai, cewar yanzu an shiga wani yanayi da mafiya yawan maza sun bar iyalansu da ɗaukan nauyin kansu. Saboda namiji yana ganin wannan abun ba dole ba ne, burden ne. A kansa muka tattaunawa.
Ƙwarai shi aka yi.
Mun bi kuma duka gaɓoɓin mun fito da shi. So amma wannan article ɗin da na gani ya kuma jan hankali na, ya kuma tayar min da hankali. Shi yasa na ce mishi to sum it up, gaba ɗayansa za mu ƙalƙale mu fitar da wani matsaya guda ɗaya. Matsayar da za mu fitar guda ɗaya shine, kafin ita akwai wata gaɓa guda ɗaya da ba mu tattauna ba a cikin shirin, shine yau da gobe.
Yau da goben kai ita ma ake hahango musu.
To wasu da yawan maza ko wani namijin zai iya inda a ce ihu ɗaya za a yi.
Wanda bai shirya yau da goben ba.
Amma inda case ɗin yake shi a gurinsa shine yau da goben, kullum ba ni ba ni, babu Asabar ba Lahadi.
Ba a hutu ai.
Ba Alhamis ba Juma'a, mu tun da almajirai ne shine ranar hutunmu, ba Alhamis ba Juma'a.
Ita ma mace ai haka.
Wani yaro yana cewa 247. 247, 24 hours 7 days. Haka ake zaune. To wasu mazan, Anty Lami, wannan sai ya musu nauyi, sai su ga dan sun tozarta ki yau, to ai gobe dan sun kyautata miki kuma, ai jiya sun kyautata, su baya musu kaushi. Sannan akwai wanda kuma suke ganin complicity irin har gitsewar buƙatun, komai ni zan yi. Sai su hau wancan doron tunanin da na faɗa na baya, ke ba kya iya tsinana komai, komai ni zan yi. Kowane ɗan adam da nasa aikin. Mace da nata aikin, namiji da nasa aikin. Kuma wanda ya raba aikin shi ne ya halicci namijin, ya halicci mace, ya san ɗabi'ar kowa. To dangane da wannan yau da goben da za mu faɗa, shi a addinance, Anty Lami, su na yau masu yau da masu shu'unin masu tunanin zamanin nan, su sai suke nuna yanzu suke ziga, suke ganin kawai ziga ce ta maza. A da Allah rabu da ita, yanzu ai 'ya'yanta sun girma, to ba me naka tsinannu ma wataran ba su suke siya mata kaza ba. Shikenan Anty Lami, wani shi kuma sai shaiɗan ɗin ya raya masa inda yake shigowa, ba tana sana'a ba, rabu da ita wallahi duk yadda za ta yi za ta yi. Gwada, akwai wanda na taɓa ji da kunne na, matar tana ƙorafi cewar ce kuɗin cefanen baya kaiwa ko 200 ne ko 300 ne, sai mai ziga zigin shi abokin mijin yake cewa ka bata kullum dai ba kana siyowa tana cewa yayi kaɗan ba, ba ta kuɗin kai tafiyar ka, kar ka koma gidan sai 10n dare. Za ka tarar ta yi abincin, ta yi na ranar da na daren sun ci.
Mugu.
Shi ne shi kuma ya hadda gwada wallahi kuma ta yi. Sai ta Allah fita ake sabgar su. Da me za ka ji? To wa'innan guda biyun, da wancan kullum yau da goben da yawan buƙatar ɗin, bari mu tattauna su ta mahangar addini. Me ya saka addini a addinance aka saka cewar lallai ya zama yau da goben? Me ya saka, hikima ce ko mujarradan ne domin kawai a takurawa namiji? Shi shari'ar mu ta musulunci tana da tsari, Anty Lami, sai ta baka dama sai ta ɗora maka nauyi gwargwadon damar da ta baka. Saboda Allah idan ya baka dama baya so kai misusing wannan damar ya zama kayi ta ta tafi a banza. Abin da Allah yake so, duk damar da ya baka sai ya baka wata ƙofa da zaka ci ribar damar.
Idan ya karɓe wannan damar, Anty Lami, ko waccan ƙofar da aka buɗe maka ta dole ka yi amfani ka yi aiki a gurin, sai a toshe maka ita. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya saka buƙatun suka zama na yau da gobe. Tunda damar da yake baka yau da gobe ne. Babu wanda zai yadda ya ce su shiga yarjejeniya da Allah, yau in na samu, yau na fita kasuwa, Allah kakka banni na fita sai wata. Akwai al'ummatan da Allah ya yi wannan azabar, ya hana su yin su rana guda ɗaya, ranar Asabar. Kuma ran Asabar in aka jarabe su sai su kifin ya taho rututu.
Da yawa ba.
To amma mu Allah Subhanahu wa ta'ala, Anty Lami, sai ya ba mu dama, ya ce kawai mu bazama mu shiga duniya mu nemi arziki. Har a cikin suratul Juma'a yake cewa idan an idar da sallah, fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ku tarwatsu. Juma'a da muke ganin ita ce afdal afdal yaumina. Mafificiyar ranar da rana ta keto a cikinta ita ce ranar Juma'a. Ita ce mafificiyar sallah, wannan sallar ta Juma'a ko. To Anty Lami, amma sai Allah ya ce iya gaba guda biyu ya kama mana. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. In an kiran sallar Juma'a ku gaggautu ku tafi ko ku je gurin ku yi sallah. Fa idza qudiyatis salata fantashiru fil ardi. Idan kuma aka karkare sallah to ku kuma koma neman tuwonku. Sai malamai suka ce ashe mai so ma ya koyi da koyarwa addinin musulunci, ran Juma'a kada ya ce ba zai je kasuwa ba.
Ba zai Eh.
Shi addinin mu na musulunci valuing time yake. Shi yasa aka ce abubuwa guda biyu da mutane suke tozarta su, in ji ma'aiki, kuma muhimmai waɗanda in suka tafi ana asarar, shi ne ce as-sihhatu wal farag, da lafiya da lokaci. So da haka ashe da Allah ya ɗora mana ɗawainiyar iyali na kowane lokaci, Allah kuma ya ba mu dama. Allah Subhanahu wa ta'ala ya buɗe mana ƙofofin yin rayuwa kuma na yau da gobe, na neman kuɗi, na neman komai da muke na yau da gobe. Allah bai taƙaice mana ya ce ba za mu fita neman kuɗi ba sai sau ɗaya a sati, amma ya ɗora mana nauyi kuma na yau da gobe. Mafi yawan lokaci Allah Subhanahu wa ta'ala yana mana wannan gatan na yadda duk abin da zai ɗora mana yana ƙarrana shi, yana kwatanta shi, yana jera shi da damar da ya ba mu. Da ya ba mu dama mu bazama kullum, sai ya ɗora mana wani abu sanda duk sanda muka bazama, abin da muka roro, muna da ɗan wani asusu da za mu ajiye shi. Wane ne mai kulan mana da asusun? Shi ne Allah. Duka iyayen da suke tafiyar da rayuwarsu da lissafi, Anty Lami, ko gyaɗa kika soya za ki kasa Al'amin, to sai ki siyo masa kuma banki ɗan ƙarami. In ya zo aka yi lissafin ribar gyaɗa, a ribar ki za a ci abinci, taki fa, za ki masa kaya, za ki ma ribarsa shi ko ɗan abin da ya samu a banki.
Komai. Sai ya tara.
To haka Allah ya mana. In ka fita kasuwa ka bazama, sai Allah ya ce ka ci abinci. Wani ya zo ya ce da ma'aiki, ina da dirhami guda ɗaya. Ya ce ka ci abinci da shi. Ya ce me zan da shi? Ya ce ci abinci. Ya ce da wani, ya ce ci da iyalanka, ci da makusantanka, da ya ce da wani. To message ɗin da muke so mu kai gare shi, sai Allah Subhanahu wa ta'ala, Anty Lami, ya ce kai namijin da aka ɗora nauyin ka bazama ka nemi kuɗi daga ina? Wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ku bazama ku nemi kuɗi daga falalar Allah. Allah ya ce to idan na baka daga falalata ka ci abinci. Idan ka ci dan jiran gobe, kin ga ka ci abincin a taskar Allah. Dukiyar ta Allah ce, almalu malillah. Sai ya ce to kuma dan gata ɗan tsakuro wani abu, ga wani banki ni zan kulan maka da bankin. Inna Allah la yudhi'u, baya tozartar da wanda ya aiki na gari. Sai ce ga wani gata kuma, zo ka ɗan yafa wa wasu. Wa'annan ɗin wakilai na ne, ciyar da su. Ashe idan ka ɗauka dan me yau da gobe Allah ya ce kullum kai za ka yi, baka fahimci rayuwar ba ne. Zakka ce Allah yake fitar maka don ya tsarkake ka, ya tsarkake rayuwarka, wannan ci da iyalan naka da kake yi. Shi ya saka ka gwada, wallahi duk wanda ya tozarta wannan iyalan, yau da gobensa sai ta ƙuntata. Ba lallai ƙuncin ya zo na rashin yalwa abin hannu. Wallahi Anty Lami, wani zai fita ya samu kuɗin, amma wallahi kuɗin da yake shi ya kai dala.
Ba lallai ba ne.
Amma wallahi zuciyarsa bata kai tsinin allura ba. A takure take a yamutse. Sai dai wani ya dinga admiring samun nasa dan bai san ya zuciyarsa take ba.
Wani kuma haka za ki ga kujiba kujiba tai mai yawa, Anty Lami, ya taɓa wannan ya lalace, ya taɓa wannan ya lalace, ya je bashin banki, ya je kaza, a sutura da komai yana burge kowa. Amma wallahi idan ka je aka tona maka rayuwarsa, wallahi ko ya kashe ma mahaifa sai ka tausaya ma. Saboda za ka ga a rayuwar da yake shi, wa inna lahu ma'ishatan danka. To wannan yana ɗaya daga amsa ta farko ta shari'a. Sannan na biyu, bribe. Bature yake da karin magana yake cewa "Eat alone, die alone." Duk wanda ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu.
Daman a Hausa ma tana nan.
Haka suka ce. To hikimar sai Allah ya sa idan ka fita ka je ka nemo, to sai yake so ya koya maka rayuwa wacce ba ta individualism ba, ba ni kaɗai ni kaina ba. Sai ya ce in ka rairayo, Anty Lami, duk wanda ya rairayo ya zo ya yafa wa mutane, to sanda ya rasa ko ya shiga masifa, wani daga cikin waɗanda yake yafawa zai mar halacci ya yafo mar. Kin gane hikimar shari'a? Suna tafiya da Bala ne da Mati ne ko mene, suna tafiya sai ya tsintuwar kuɗi. Yana tsintuwar kuɗi shi Bala, sai ɗaya Mati abokin tafiyar shi ya ce alhamdulillahi mun fito a sa'a. Sai ya ce mun fito a sa'a ko ni na fito a sa'a?
Ce mun fito a sa'a ko shi ya fito a sa'a.
Ya ce haka ne, ya ce ai ni na tsinci kuɗi. Ya ce to ai kenan. Aka ci gaba da tafiya. Ana cikin tafiya sai ga 'yan fashi. Suka ce duk mai kuɗi sai mun kashe shi mun ƙwace kuɗi. Bala da ya tsinci kuɗi sai ya kalli Mati ya ce inna lillahi mun shiga uku.
A'a.
Sai ya ce mun shiga uku ko ka shiga uku?
Ko kuwa ƙwarai da gaske mai kuɗi.
Ya ce ai kai ne mai kuɗi, kai kaɗai. Haka to rayuwar Allah ita yake kautan mana. Sai ya ce idan mun fita kasuwan mun roro mu zo mu yayyafa wasu. Idan aka zuba wa albasa ruwa ko ya kuwa a yayyafa mata.
Ya.
In ka je ka bazama ka ci ɗin, ka ci a cikin taskar Allah, kuma ka hau mota na haya ko naka, ka dawo kai sutura, kai babu ƙasƙanci tunda kai kake kashewa da kanka, to ka zo ka ba wasu su kuma suna na ƙasa da kai. Ka yafa wa wannan saboda menene? Dan kai ma ka samu security na wannan zaman. Allah ya ji ƙan wani kakanmu Alhaji Audu. Yake na wajen uwa yake cewa wani mai kuɗi ya zo yana ƙorafi akan yadda maƙotansa suka tsane shi, suke ɓata masa rai, suke neman abin da zai cutar da shi. Sai da ya gama jin me ake faɗa, kuma gashi mai kuɗi ne wancan, ko mai kuɗi irin na da, da za ki ga layi ɗaya mutum ɗaya ne da tsohuwar Balbo ko Mercedes 200.
Sosai. Lalle.
In yana buɗe gareji ana guduwa saboda sai an tura. To irinsa ya zo ya zauna, ya gama wannan maganganu, kowa tasa tana cinsa a rai, ba za a iya gaya man ba. To shi da ke yana da fushi kuma da son faɗar gaskiya, ya tashi ya ce malam, kai ne baka da gaskiya, kai ne mutumin banza.
To fa.
Ya ce Allah ya ma arziki, kullum sai dai su ji ƙanshi maƙotanka. Ya ce silai bibbiyun nan in kana ba su da safe ko kisan ka aka zo yi ba sai an fara kashe su ba.
Sosai.
Ya ce ka bi su silai bibbiyun nan ka gani da safe. Amma ga kuɗin suna kallo, ya za su yi ma fatan alheri? To wannan abin sai shari'a da maza mu ji wannan. Ashe da Allah ya ce mu ci da iyalan, so yake ya amintar da mu a gidaddajin namu. Tunda ai ba za mu je mu kwana a ko'ina ba. Wani ya ce ai da ka je otel in ka ba da kuɗi ka sauko a gaishe ka, a sara ma, a goge gado, kai waya a zo. Na ce me kai kuɗi ka biya?
Sosai.
Kuma su kuɗin yana ƙarewa ba su da arrears, sai taka za su yi.
Bas.
Wannan kwa gidan da kake zuwa ka kwana ɗin kana kashe musu surplus, ƴar kan ƴar toliyar.
Wallahi.
Toliyar kuɗin kake kashewa ba uwar kuɗin ba. Duk da idan ka koma tsire kuma shi an ce tsire toliyar ita ce nama. Ai wannan ƴar toliyar ta can sama a in aka sule ta nesa.
Eh, ita ce.
Ba ki ji mutanenmu ba. Ya zagi sarkin Garko ya ce ai shi sarkin Garko haushi yake bashi.
Ba ruwana fa.
Eh ai ban maimaita zagin ba, ya ce haushi yake bashi.
To.
Ya ce wallahi in ni ne sarkin Garko duk sai na sa an zare min toluwan nan. Kasuwar ƙauye ya shiga ya ga toluwar tsiren nan tana ta kaɗa.
Eh, tsire tana
Ya ce wallahi da shi ne sarki duk sai ya sa an zare masa.
sarki. Au an ciccire masa shi, ya je ya koma gefe ya ci.
Eh a zuba mu a takarda.
Saboda shi ne naman.
Shi ai yabo yayi tunda ya yabi sarki bai zalunci ba. To wannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ce a cikin toliyar zaka ciyar, kuma waɗanda ka ciyar wa ɗin nan aka ɗora musu nauyin da ba za ka taɓa samunsa ba a duniya. Anty Lami, a wannan gaɓar za mu tashi, waɗannan da Allah ya ce ka ɗan bawa toliyar nauyin da ya ɗora, Matarka fa cewa aka wai aljannarta tana ƙarƙashin tafin ƙafarta. Saboda me? Wa bima anfaqu, saboda ciyarwar da kake. ‘'Ya'yanka aka ce birru birru ake cewa, sima ba biyayya ba, ba ɗa'a ba fa aka ce fa. Birru, su kyautata maka maƙura, duk abin da za su ya faranta maka, da wanda ka sa su da wanda baka sa su ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Sai kai kuma yar dukiyar da Allah ya baka zaka siyan musu da su surplus, ita ce kake ganin Allah ya tsora ma. A wannan gaɓar za mu tashi. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.
Amin dai amin. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya ko neman wata shawarar. A madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraronmu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jinmu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.